Suratul Buruj sura ta 85 kenan. Makkiya, tana kunshe da ayoyi 22. Ne Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
والسماء ina rantsuwa da sama zatul buruji na abokiyar burji. Al-buruj suka ce su ne taurari, kowane ɗaya sunan shi al-burj, da yawan ya zama al-buruj. Waɗansu malaman suka fassara al-buruj da cewa su ne masaukai na wata. Lokacin da wata yake kwana ɗaya akwai masaukinsa, a kwana na biyu akwai masaukinsa, har zuwa masaukai 28. Burji wato titi ko masauki masauki da wata ke biya. Allah na rantsuwa da sama ma'abuciyar burji. Wa sama'i zatul buruj wal yawmil maw'ud, ina rantsuwa da yini abin yin alkawalinsa. Yini abin yin alkawalinsa kuma shine yini na ranar tashin kiyama. Wa shahidin wa mashhud, ina rantsuwa da shahid mai ba da shaida, wa mashhudin da kuma wanda za a halarci. Shahid shine dan adam dan zai zama shaida akan karan kansa, mashhudin kuma yawmul mashhud kenan, ranar tashin kiyama, wato ranar da za a halarce ta. Waɗansu malamai suka fassara shahid mashhud, mai shaida da wanda ake wa shaida. Mai shaida annabi kenan, wanda ake wa shaida al'ummarsa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Kowane annabi zai wa mutane su shaida. Ina rantsuwa da mai shaida da wanda ake wa shaida. An gane ko? Shine wa shahidin wa mashhud. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi, manzon Allah ya fassara al-yawm al-maw'ud bi yawm al-qiyamah. Yawm al-mashhud manzon Allah ya yawm Arafa, shine yawm al-mashhud. Wa shahid, amma a shahid ko shine yawm al-juma'a, wato ranar juma'a kenan. Yace wa ma tala'at ash-shamsu wala gharabat ala yawmin afdal minhu. Rana ba ta fitowa ko ta faɗi a cikin wani yini mafi kima sama da yini ranar juma'a ba. Fihi sa'atul la yuwafiquha Abdul mu'min. A cikin ranar juma'a akwai wani awa ko wata sa'a ɗaya ba yadda za a yi bawa mu'mini ya dace da ita, yad'u Allah bi khair, yana roƙon Allah wani alkhairi, illa istajaba Allah lahu, ba sai Allah ya amsa masa. Wala yusiru bi sharrin, ba wanda za a yi bawa wani mutsari daga wani sharri a wannan sa'ar ta ranar juma'a illa a'adahu Allah minhu, ba sai Allah ya tsare. To wata sa'a ce a wani lokaci take? Akwai hadisan da suka yi isharar wannan sa'a, wato tana tsakanin lokacin da liman ya hau kan mimbari zuwa lokacin da zai sallama daga sallar juma'a. To da ya hau mimbari, kaga a nan gurin ba a lokacin ake fara kiran sallah ba. Idan an gama kiran sallah kafin liman ya tashi ba yana kan ba da wani lokaci ba, kaga lokacin ne kai addu'a. Ina fata an fahimta. Bayan ya gama hutuba ya sauko daga kan mimbari, ba zai je a fara sallah ba. Lokacin da zai je a fara sallah ɗin nan ba akwai ɗan rafin lokaci ba kafin har ya a daidaita sai a yi waye. A wannan lokacin in kane da lokaci ko addu'a duk ana fara shiga wannan ba akwai hadisi kan wannan. Waɗansu malaman suka ce banda wannan akwai wata sa'a shine a ranar juma'a daga la'asar har zuwa faɗuwar rana. A wannan sa'ar take, amma a koyi waɗansu minti 10 ne suna nan a cikin nan a matsali, ba a san a suke da kila minti 10 kila kwata. In ka ba su da sai addu'a cikin su ka abu na masu yi tafi aiki ya samu kenan ranar juma'a daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Dan ga irin gara ɗansa da ke ciki. Sai Allah ya ce ya tahidu mutud qutila ashabul ukhdud. Allah an ta ashabul ukhdud. Shi ukhdud shine rami da kuke yi tsaba, ba ya da faɗi sai dai tsawo. Sai da kila bai fi faɗin mutum ba, amma yana da tsawo ta yadda za a iya sa mutane a ciki. Yanzu kamar drainage da ake wato magudanar ruwa zai karɓi sunan al-ukhdud a larabci. Jam'in sa shine asabi. An gane ko? Wato guda ɗaya shine al-ukhdud. Ashabul ukhdud waɗansu mutane ne waɗanda suka zo bayan annabi Isa alaihi salam, waɗanda suka kafirce wa da'awarsa, suka riƙa kama mutanen da suka yi imani suka rinka azabtar da su, har ma suka yi irin wannan rami suka hura ta a cikin suna jefa mutane. Har wata mace ta taho da jaririnta kamar za su tura ta, tana ƙoƙarin ta koma, jaririn ya ce wuce ko da yana cikin jaririn da suka magana. Hadisi ya tabbata haka cikin sahih Muslim. To suna ashabul ukhdud annar zati waqud, akwai wuta na abinci yin ruwa, izhum alaiha qu'ud, lokacin da su suke tsaye a kanta ko suke zaune a gefenta, qu'udun suna zaune alaiha a gefen ita wuta din kenan, suna ganin ana azabtar da mummuni a ciki, ana jefa ta a ciki. Wa hum ala ma yaf'alun.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا والله على كل شيء شهيد.
Allah ce wa hum, su kafirai din, alama yaf'aluna bil mu'minina, kan abin da suke aikata wa mu'minai din na jefa su cikin wannan wuta su musu azaba da ita, shuhudun, suna halarta a wajen, sun sa mabiyansu suna yi, su kuma sun zama ɗan kallo su gaban wa ma naqamu min, akan ce naqama yanqimu, akan ce kuma naqima yanqimu, fi'li ma bi ɗan ka yana da siga biyu, ko ka ce naqama ko ka ce naqima, amma mudari yanqimu. Hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila min qabli wa anna aktharakum fasiqun. Wa ma naqamu minhum, ba abin da ya suka kyamaci mummunai illa an yu'minu, sai kawai dan sun yi imani billahi al-aziz al-hamid, da Allah al-aziz mabuwayi, al-hamid kuma abin yabo. Kawai wannan ke ta jawo musu sana imani, ba wani mummunan aiki ce ba. Allazi lahu mulku samawati wal ard, Allah da gare shi ne mulkin sammai da mulkin kasa yake. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah kuwa mai ba da shaida ne akan komai, ko mai kallon duk abin da ke faruwa ne.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
Innal ladina fatanu al-mu'minina, lalle waɗanda suka azabtar da mu'minai, al-fitna a nan yana nufin azaba, yawma hum ala nari yuftanuna ay yu'azzabuna. Lalle waɗanda suka azabci mu'minai wal mu'minati, mu'minai maza da mu'minai mata, kuma lam yatubu, sannan ba su tuba kan wannan ta'addanci, wa lahum azabu jahannam, lalle azabar jahannama ce ke zuwa, wa lahum azab al-hariq, azab al-hariq, kuma lalle suna da azaba ta gobara wadda za a kona su da ita ranar tashin kiyama. Innal ladina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta. Zalika al-fawz al-kabir, wannan kuma shine rabo wanda yake mai girma.
إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد.
Inna batasa rabbika, lalle rikon Ubangijinka, al-batsu shine al-akhdhu bi quwwa, wa idza batastum batastum jabbarina. Wato lalle damkar Ubangijinka la shadid, tana da tsanani idan ya tashi samu waɗanda suke laifin samu. Innahu, lalle shi Ubangiji, huwa yubdi'u, shi ne yake kagar halitta, wa yu'idu, kuma shi ke farfaɗo da ita bayan mutuwarsa. Al-ibda farko kenan, al-i'ada ko farfaɗo da dan adam. Wa huwa al-ghafur al-wadud, shi ne al-ghafur wanda yake mai gafara, al-wadud. Lafazin al-wadud zai iya ɗaukar ma'anoni biyu, ko dai ka ce al-wadud masoyi ga bayinsa, dan Allah yana son bayinsa. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatin 'alal mu'minina 'izzatin. Kaga zama wadud alladhi yuhibbu ibadahu. Ya zama cewa wadud kuma wanda bayinsa suke son, kaga ɗaukar ma'anonin biyu kuma sun dace da Ubangiji, yana son bayi, bayi suna son sa, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Shine wal ghafur bil arshil majid, shine ma'abucin al-arsh. Shi al-arsh shine aka ce al-majid, wanda yake da girma, dan cikin dukkan halittun Allah ba abin da ta arshi girma. Fa'alun lima yurid, shi Allah shine fa'al mai aikata lima yurid, abin da yake nufi, abin da yake faruwa a duniya Allah ya yi nufin faruwarsa ne, in bai yi nufin ba abin da ya faru.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Hal ataka hadithu junud, shin labarin aljunud, waɗansu rundunoni na kafirai, labarin waɗannan rundunonin ya zo maka? Fir'auna wa Samud, rundunar Fir'auna kenan da runduna ta Samudawa. Dukan waɗannan sun yi takama da yawa, ko su ɗan dangi ne ko ƙarfi.
Wajen su faɗa da addinin musulunci. Balil ladina kafaru, bari dai su waɗanda suka kafirai su ta tafi kullum suna cikin kare ta abin da Allah yake cewa ne ko abin da manzo Allah yake cewa. Wallahu min wara'ihim muhit. Allah ko yana kewaye da su ta fuskar ilimin subhanahu wa ta'ala. Bal huwa qur'anun majid, bari shi wannan abin da suke karetawa qur'ani ne majidin, mai girma, mai yawan albarka. Fi lauhin, wanda asalin a cikin lauhin mahfuz, wato wani littafi sarari shine littafin lauhin mahfuz. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.